الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 7 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 25 ne ko da shidda, 26 ga watan April ya 2015. Insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin Suratul Kahfi, mu tsaya kan aya ta 46, haka ne ku? Za mu tashi kan aya ta 47. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم يغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة، بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan da yawa duniya saiti cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, don kowa ya san matsayin dukiya da kuma 'ya'ya da ma in ma mulki ke gare ka, in ma menene dai abu ne mai gushewa. Ka nemi yadda za su samu yardan Allah, baqiyatu salihah su ne mafi alkhairi a gare ka wajen samun lada da kuma abun guri a gaban Allah subhanahu wataala. To shine yanzu zai ɗauke mu zuwa alƙiyamar don ka ƙara ganewa cewa can wurin ba wurin maganin kuɗi ba ne ba, ba maganin ina da 'ya'ya ba ne ba. Zai halarto ma da alƙiyamar ka ganta ƙarara a gabanka don ka shirya, don zancen ba na wasa ba ne ba. Inna zalzata sa'ati shay'un azim. Girgiza ba alƙiyama bace ba, a girgizan tukun da za a yi. An fashe wannan girgizan alƙiyamar babban lamari ne, ina ga kuma alƙiyamar da kanta. Allah ya sa mu je a sa'a. Allah ce wa yawma tusayyaru jibalu, ranar da ainihin za a tafiyar da duwatsu, watar al'arda barizatan, za a ƙasa kuma a bayyane. Wa hasharnahum, za mu tara mutane, falam nughadir minhum ahada, ba wani wanda za mu bashi ba mu zo da shi ba. Kage ce wa yawma tusayyarul jibalu, na ji suna mun gyara ko wa yawma nusayyirul jibala. Wancan gyara da nama ita ce ta Abu Amru da Ibn Amir da Ibn Kathir. Na ba ta fahimci wannan. Sai ya zama to mabni ala man lam yusammi fa'iluhu. Amma wanda ke gaban ka, wa yawma nusayyirul jibala, ran da za mu gusar da ainihin duwatsu. Ka ga nan ai ka san waye ke wannan magana? Shine Allah. Shi ko wancan sai ya gina shi akan sifar man lam yusammi fa'ilahu, ba faɗi waye zai yi ba.
Ranar da za a gusar da duwatsu shine yawma tusayyarul jibalu, ranar da za a gusar da duwatsu. Wa zai gusar da su? Oho, amma a nan nusayyiru, mu za mu gusar da su. An fahimci wannan? Ɗaya ne da cin abin da zai tada hankalinka alƙiyama. Duk zamanka a duniya, ko shekara nawa kai, ka taɓa ganin da dutse ke tafiya? A ce nan bakin dutsen ne yanzu kai sai kama tafiya, ka taɓa gani kai? In ma ji ne, to ka ji ne a bakin manzan Allah cewa Annabi Musa ya je wanka, ko kun manta ne? Mun karatu da a Bukhari yayi. Annabi Musa ya je wanka, ya tube kayansa, ya dora kan dutse, ya gama wanka, dutse ya gudu da kayan, ko ba haka nan ba? Kaga wannan kaji ne a bakin manzan Allah, shi yasa ka imani, amma baka taba gani ba. To cikin firkishin alkiyama duwatsu za su tafi, za ka suna ta tafiya. Tafiyan ma ba kamar tafiya ba irin ta dutse ba, a'a. Watar aljibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru menene sun Allahi allazi dan me innahu khabirun bima tafa'alun. Yace za ga dutse wanda kai ka tabbatar abu ne sandararre, abu ne mai ƙarfin gaske, amma sai ga yana tafiya, an fahimci nan ko, kamar giragizai, tamurru mara sahab, kamar ka san girgije na tafiya. To ai farkon lamarin dutse kenan ranar kiyama, ya fara tafiya kamar girgije na tafiya, can sai sama koli koli da shi. Wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Ya kai koli koli da duwatsu ga baki ɗaya, kuma sai a ainihin farfasa su kamar yadda ka san abu ya bam ya fashe, duk sai su fashe, sai su yi watsa watsa, sai su koma haba a menene, kamar yadda ka san ƙura wadda ake shekawa. An gama da dutse, ya tashi, ba sauran labarin dutse. Ina fatan fahimci wannan. Kai da ganin abin da ya tarwatsa dutse, ka san wannan kan akwai tashi hankali. An tarwatsa dutse, balle ni da kai, daga tsoka sai jini sai kashi. An fahimci wannan? Yas'alunaka 'anil jibal faqul me thumma yadharuha la tara wala amta. Suna tambaka dangane da duwatsu, ka ce shekar da su za a yi shekawa. An fahimci wannan? Ya ce watar al'arda, za a ƙasa. An fahimci wannan karatu? Barizatan, ga ta nan bayyane, ba shuka, ba bishiya, ba dutse, ba kwana, ba gangare. Shine ƙa'an safsafan, ƙasa kenan, farfajiya ce kawai ga tana iyaka ganin ka. La tara fiya iwajan wala amta, ba kwana balle tudu. Gaba ɗaya abin da ke bayan ƙasa an shaye, ba kowa, ba komai. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa hasharnahum. To tun da ƙasa ta bayyana, to mutanen da cikin ƙasar fa su kuma wa barazu lillahi alwahidal, su ma za su bayyana gaban Allah wanda yake shine makaɗaicin sarki, shine kuma mai sawa yi dole. To shine wa hasharna mu, sai mu tattaro su. Suwa? Na'am, ba mutane kaɗai ba, o da aljanu da wa kuma da mala'iku sun kuma. Kana bata lokaci ga malam, komai da komai za ka taro. Wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irun yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma faradna fil kitabi min shay saka ya thumma ila rabbihim yuhsharun. Da dabbobin ne da tsuntsaye masu tashi da bakafukansu, dukkan su al'ummomi ne kamar ku. Duk lissafin na cikin littafi. Yace gaba ɗaya kuma za mu tada su zuwa ga Allah malicin su. Wa idhal wuhushu hushirat, ran da dabbobin daji ma za a taro su. Tun da za a tattaro na daji, na gida ba dole sai sun zo ba? Na dajin ma ya zo, balle na gida. Taron alƙiyama ba taro ne kaji. Yanzu a ce a tara mutanen hunto ma kaɗai, mutanen banda kajinsu, mutane a tara su wuri guda, ai za ka ban mamaki. To balle kaji. Kana kiwon kaji kai? Nawa ke gare ka? San kai 50?
To wani yana da kaji sama da 10,000, wani sama da 100,000 ke da su. To su ma duk tattaro su za a yi. To kai yanzu nan kallon me za ka yi? Kallon taron kaji ko taron zomaye ko taron aljanu? Ka gara nan nafsi nafsi ne ai. Ai ba ka da ikon ga za kana wani kallo. An mace nan karatu? Kai ne abin kallo ran nan yadda za a yi da kai. Shine ce wa hashar nam, za mu tara su, falam nughadir minhum ahada, ba wanda za mu bari ba za mu zo da shi ba. Kowa ya shirya bai shirya ba sai ya zo. Don me? Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati. Ka ce musu da na farkon da na ƙarshen za a tattaro su zuwa ga wurin haɗuwa. In ka ji miƙati a nan duniya wajen ɗaukar haramin aikin hajji kenan ko? To ba wannan ba cewa ba Zulhulaifa ba ne ba ko Yalamlam. A miƙatin shine gaban Allah. Allahu la ilaha illahu la yajma'annakum menene la raiba fi. Allah ba bautawa sai shi, kuma wallahi zai tara ku zuwa ga ranar alkiyama. Dan me? Zalika yawmun majmu'un lahun wa zalika yawmun. Dama rana an tanadi ranar ne da mutane su taru. An fahimci wannan karatu? Kwanukan duniya an tare su ne, an tanade su ne domin ku amfani da su. Tama wannan ranar dama majmu'un lahun nas, an tanadi ranar ne don a taro mutane, kuma kowa sai ya zo. To in ban da Allah wa ke iya taro mutane haka nan? Na'am. Kuma a lokaci guda fa. Yanzu duk yadda gwamnati ta kai da ƙarfi ta ce a zo taro ƙarfe 10, wani sai ya zo 10:05. Aka ne ko? Wani 10:30, wani ma ba zai je ba, yana da uzuri. Sha sanar da su muna da uzuri. Ko liman ko ya kira taro a masallaci, wani ba zai zo ba. Nan mata mai son yayi. To amma kiran Allah kowa ne zai tashi. Wani fiha fihi al-ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Eh, thumma fiha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Za a ƙara busa ƙaho sai ga kowa miƙe kawai. Ya aka yi oho, yanzuru suna kallon juna. Sai Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffa. Za a gabatar da su gaban Allah mahaliccinka cikin sahu. Sai a ce laqad ji'tumuna, lalle kun zo mana, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku tun farkon lokaci. Bal a'a, za'amtum, cikin ku akwai wanda suke tsammani allan naj'ala lakum maw'ida, cewa ba za mu sanya muku wurin haɗuwa ba. To gashi an sanya wurin kuma an haɗu. Yace wa uridu ala rabbika saffa, za a gabatar da mutane a gaban Allah saffa, in ma dai sahu ɗaya za a yi duka baki ɗaya. Yawma yaqumu ruhu wal mu'minuna malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adina lahu rahmanu qala sawaba. Ko dai sahu ɗaya za a yi gaba ɗaya duniya a taro a sahu ɗaya. Ba mamaki Allah na iya wannan, yana iyawa ko ba ban mamaki ba ne ba. Ko kuma a'a, saffa a nan wurin masdar ce, sahu sahu za a yi ba guda ɗaya ba. Dan me? Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah zai zo. Taro ya kai taro. Duk taron da aka ce shugaban kasa zai zo, ga babban taro ne. To wannan ba shugaban kasa, Allah ne zai zo. Waja'a rabbuka, Allah ma da cika zai zo, wal malaku da malaku, saffan saffa, sahu sahu. A bisa wannan kenan ta yi kowace al'umma a sata sahu guda, ma'ana kowane annabi da sahun jama'ansa, saffan saffa. Wasu ba suka ce a'a, ma'ana wa waridu ala rabbika saffan ɗin nan, ji malaman tafsiri, abin da ake nufi za a gabatar da su gaban Allah ne gaba ɗaya, ba maganar sahu ba ne ba, gaba ɗaya za a zo da su. Dan Annabi Musa da cewa fa ajmi'u kaidakum thumma autu saffa, ay autu jami'a, ku je ku haɗa makircin ku, ku zo baki ɗaya. To kuma dai ya za a yi dai, za a dai taru, sahu sahu za a yi, sahu guda za a yi, ya ma za a yi, za a dai je. Duk tafiyar da In aka tashi yin ta ba sai an jira ka ba. In kana da hankali sai ka me? Sai ka shirya. Ko a nan duniya ne sai ka shirya. To balle tafiya alƙiyama, kullum ka zo kana cikin shiri kawai. Manzo Allah na cewa idan na buɗe baki ina magana, kafin leɓen sama ya taba na ƙasa, na kan sa ran za zare raina. Leɓen sama kan ya taba na ƙasa, so nawa yake taba juna a rana? To yana sa ran za a cire ransa. To amma mu kaga mun shantake, mun manta ma. Wani ma kace mutuwa ce, eh, da Allah bari, ba yanzu ba, Allah ya kiyaye. Ya kiyaye me? Ba dai ka zo ba, to Allah sai ka mutu. Kuma addu'a ba ta maganin mutuwa. Yawwa, da kuma ka sani. To Allah ne kare, ya kare mi bayan sai da ya faɗi masu uku a Qur'ani, kuma dan hikima irin nashi, dan kan ma ka ce ba san inda karatun yake ba, sai ya raba Qur'ani uku, a kowane kashi ɗaya sai ya faɗi. 20 ɗin farko ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ali Imran kenan. Kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. An fahimci wannan? Kuma ana cika muku sakan ku ne ranar kiyama. Ya ce to ai ni ban san Ali Imran ba, ko duk nisa'i ma ni ban karanta su ba. Ce to baka san 20 farko ba, to bari a zo 20 tsakiya. A ina ƙara faɗi? An biya yi sai ce me? Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina awalam lakum bi sharri wal khair fitna. Yace kowace kai baka san 20 ɗin sama ba, amma ka san tsakiya ko? To an faɗi mu nan ma kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. To ni duk karatun bai kai nan ba, ni iyaka ta 20 na ƙasa ne. To da kyau an ka buji sai ce ya saka ya turja'un, dan ma a yanke ma uzuri. Ko 20 nan ƙarshe ma baka san da ba. A in baka sai ba san da ba, sai mu tambaye ka kai me ka sani. To wa uridu ala rabbika saffa. Idan aka tattaro mutane sai Allah ya dinga cewa da duka halitta za ta ce laqad ji'tumuna. To kun bar gaba kun zo mana, an zo kuma kun zo mana ne kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halicce ku farkon lokaci. Ya ka halicce su farkon lokaci? Da zan da malam ke karantawa sai ya so ya kawo wancan nan lana'ami ya mata ce ne kama khalaqnakum, aha, ma khawalnakum wa ma nara ma'akum har za ka shi duk hadda shi yayi. Wancan ce za ta fasara wannan da ya ce nan, ya ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, kun zo mai da yadda muka halicce ku a farkon lokaci. To ya aka halicce su a farkon lokaci? Can sai ce menene? Furada. Ai a ɗaiɗai kowa ce duniya. Ko ka taɓa ganin wanda ya taho da escort da za a haife shi kawai za ka ji jiniya kawai su sai ga escort sun fito? Ka taɓa jin wannan? Ko da za a haife shi kawai malam sai ga katon rawani da alkyabba da sanda ana bin shi ana karmukan lahu. Ka taɓa ganin wannan? Ina furada, kowa shi kwal ya taho. Kuma da zai taho ƙwallon ma sai ya zo ba wando, ba riga, ba hula, tantirin matsayaci. Haka kuma zai koma wa Allah. Yasa manzon Allah hadisin Abu Hurairah sahih Muslim ya ce qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mau'izatin. Manzon Allah ya tashi yana ta mana wa'azi. Can sai ce ya ayyuhan nas innakum tuhsharuna ila Allah ufatan uratan gurulan kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Manzon Allah ce ya mutane za a tada ku zuwa ga Allah. A wata riwaya ila rabbikum, za a tada ku zuwa ga mahalicinku. Ufatan uratan, ba takalmi ba tufafi, zandar gorolan da loba. Mai loba? Ba kaciya. Ha, da ka zo da kaciya ne? Ba nan wannan ya kwance kwance ya maka shi ba? To za a koma ba kaciya. Manzo Allah da iya bayani kawai sai ya soko Qur'ani cikin zancen. Kama bada'ana awwala khalqin, kamar yadda muka fara farkon halitta, nu'idu, aka zama mai da halittan, wa'adan alaina, alƙawari ne akan mu, ba za mu tada ba, inna kunna fa'ilin, wallahi za mu yi.
Sai manzo Allah ya ce ala, ku saurara, inna awwala khalaiqa yuqsa yawm al-qiyamah Ibrahim alayhi salam. Farkon halitta da za a fara sanya wa tufafi alkiyama shine Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim. To me dalili? Oho, in ka ji sun tambaye su. Ka zo na to ga ta malam wayan su me yasa Annabi Ibrahim fara sa? To in ka je can ka tambaye su. Sai mun Allah ce ala, ku saurara, wa innahu la yuja'a bi rijalin min ummati, za a zo da wa'ansu mutane a cikin al'ummata, fa yukhadhu bihim zata shimal, sai a yi wajen hagu da su. Fa aqulu, sai ce ya rabbi, ya Allah, ummati, al'ummata ne, suna sallah fa, suna azumi ba. Sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai kai baka sa abin da suka yi bayan ka ba. Fa aqulu kama qala al-abdu salih, sai in faɗi yadda bawan Allah na ƙwarai ɗin nan ya faɗi. Waye shi? Annabi Isa. Ya ce? Na'am, wa kuntu alaihim. Bari mu ji yadda jata menene jata mana. Aha, yawwa, falin mata wafaita ni. Yawwa, sai aka yi kuma. Yawwa, to da kyau, wannan ne kamata ba shi. Na ami addu'a. Yo, addu'a ba bukatan rakiya. Kaga kuma rota ne gaskiya. Addu'a kadai mutum ya kwance kwance ya wata yadda take. Da Allah ya ce wa Annabi Isa, kai kace su bauta ma su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ilahaini min dunillah. Ya ce a ni ba abin da ce musu illa ma amartani bi, sai abin da kace mani su bauta wa Allah shi kadai ne mahalicci na mahalicin ku, kuma na zamanto alaihim shahidan lokacin da nake cikin su, na zamanto mai shaida kansu. Amma fa lamma tawaffaitani kunta anta raqib alaihim, da ka karɓi raina kai ke tare da su, ni ba sabon da kai ba. To mun lalace ni ma sun faɗi haka. To ai Allah ne lokacin da nake nan lahiya lau, amma da ka ɗauke ni ban sa abin da ya faru ba. An fahimci wannan karatu? To sai ya yi da sa mun Allah sai ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk. Allah in ka azabtar da su bayan ka ne ba wanda zai tambaye ka, amma in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In ka musu gafara kai mabuwayi ne, mai hikima ne, girman ka ya haka nan ya wuce haka nan. Sai a ce to za ka ji shi manna Allah hikimarsa ba yana da musu sauƙi kenan ba. Sai a ce to za ka ji abin da suka yi. La yazaluna murtaddina ala aqabihim منذ faraqtahum. Tun da ka bar su da yawa suka kama gaban su, kowa sai abin da ya gada ma yake yi. In ma an ce Allah ya ce annabi ya ce shi ka malaman nan sai suka sa ido, wallahi malaman nan sai sa idon tsaya, su kuma suke ganowa, kowa dinga abin da ya ga dama. Sai mun Allah ce to wanda haka ne fasuhukan fasuhukan, a ƙara nisa da cikin azaban Allah, ƙara nisa da suna masalla ba, suna azumi, amma tunda sun koma bin son zuciyarsu ba da manzo Allah ya karanta ba, ya ce a ƙara nisa da su. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ya ce menene? Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwal marra. Hadithi har ila na Aisha, manzo Allah ya ce yuhsharun nasa huffatan uratan burulan, za ta da mutane ba riguna ba wanduna ba kaciya. Aisha ta ce ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa yanzuru ba'dhum ila ba'din, maza da mata wuri ɗaya ana kallon juna, ita tana ganin za a yi abin kunyawa. Mace zandar a gaban namiji a ta gama wulaƙanta. Mata sun sa kayan ma kun bizo da kallo, ko ba ka ba ne ba? Da ta yi to kwana ko zai fito da kallo, to balle kuma za a yi zindar. Manzo Allah ce za ki ji al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Ai lamarin ya fi ƙarfin wani ya tsaya na kallon wata mace. Ina ranka mace ran nan me mace a duniya ne sai ta ma yanga, tunda macen ce kai tabi kana lobbying sashe wai karɓi da ni mana ko dole ne ana ga kwaran ma eh Allah, amma kama taɓa ma bai eh ba taɓa yi ba. To kaga da insha Allah wannan suka wai insha Allah.
To a lahira ba ruwanka da mace, ba ruwan mace da kai, hankali na ƙwace ake maganar mace. To shine Allah ya ce bal a'a za'amtum, cikin ku akwai wanda suke riyawa allan naj'ala lakum mu'ida, cewa ba za mu sanya muku wurin haɗuwa ba da kuma lokacin haɗuwa. Mu'ida na ɗaukar sunan lokaci da kuma wuri. An mace wannan ko? Ma'ana akwai masu cewa san ba za ta shar kiyama ba, in an mutu a mutu kenan. Za'ama alladhina kafaru qul bala latub'athunna. Kafirai suna tsammanin cewa ba za a tada su ba. Allah ce a'a, ka ce na rantsi da mahalicci na za ta da su. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'athu Allahu, sai ce me? Bala wa'adan alaihi. Yace har rantsuwa suke, ai wanda mutu ba za ta da shi ba. Allah ce kai bari, alƙawari ne akan Allah na gaskiya, dole za a mutu kuma dole za a tashi. Kuma ka tashi dole sai kai bayani, musamman yadda kai da kuɗaɗen mu, kuɗaɗen mu ba ko ba kwashe kuɗaɗen mu ba, an kwashe kwaracin kwasa, to kowa sai ya bayani. Yaro bari murna, karanka ya kama zaki, ba murna ba ne ba. Ka kwashi kuɗin al'umma, ka yi masha'a. To man fa'ala masha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda abin da ya ga dama zai ga ko abin da ba so. Duk masu ɗiba kuɗin nan namu su mai da kuɗin mu kaman gadon kuɗin gonar kakansu, a dinga abin da aka ga dama da kuɗaɗen mu. Aikin miliyan 10 ce miliyan 100 aka yi, don ba wanda ya sai tambaya. A kwashi kuɗi a je yawon gantali Brazil, daga can a wuce Cuba, a biya Italy a iskanci, tun da wannan ƙasa ce ta shaƙiye. Duk duniya ba inda ake shan giya irin Italy, kuma ba inda ake da karuwai irin Italy. Karuwai registered ones, ba registered ones ba. To duk sai an gama duk wannan gantalin kuma sai a dawo ce to jama'a, kasafin kuɗinmu na wannan shekara kaza kaza kaza, a karanta muku banza da wofi ko kasafin kuɗi ba ta sun kwashe. To za ku je gaban Allah ku amaye da wannan kuɗin. Mu kuma Allah ya taimake mu cika da kyau da imani don mu sha kallo mu yi mutum gwalo. Eh, in ka cika da kyau da imani malam, ba sai abin da ka ga dama za ka yi yawa ba. Kai sarki ba dan sarki ba, ba sarki ne ba dan sarki ba. Sai ga zo da mutum tim da shi malam, duk ya cika wuri. Ce na kuɗin su? A'a, ai da yake an ba masu mashina. A kai lalle kai bayani. An baka kai? Ka ba dan kasa ba ne ba? Ka an baka? Kama? To, waye ce aka saka nan? Waye ce a wannan kasan? Tukun. Ha, Allah shi kiyaye. Allah ya ce, mene wa kitab, ka karanta? Wa wudiyar kitab, sai a zo da littafi. Wani littafi ne? Littafin ayyuka. Fatar almujrimina, sai ga masu laifi, mushfiqina mimma fihi, sun tsorata da abin da cikin littafin. Wa yaquluna, sai ga cewa ya waylatana, ya kai can mu, mali hadha alkitabi, wannan wani littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Shi littafin nan ko ƙarami ne ko babba bai bari, duk ya kiyaye gaba ɗaya. Wa wajadu ma amilu hadira, sai su samu abin da suka aikata gashi halarce. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah bai zalunta kowa. Wa wudi alkitab, za a zo da littafi. Dama kowa ya san wa inna alaikum menene kiraman, yawa akwai masu tsaro suna ta rubutawa. Bala wa rusuluna ladaihim, kaji manzanninmu suna nan gaban suna rubutawa. Kai kana shegantaka, kana ƙara 00 akan kuɗin mutane dan ka wawushe. Ladaihim, malaiku na nan kusa da kai suna rubutawa. Ka ƙara 00 ka wace kuɗi. Kana nan kana bin matan mutane da dare yayi da wani munafikin tocila, sai ka canza shiga. Inda rana kana sa hula da malan sa, to da dare sai ka koma shirt da nakta dan kada a gane ka.
Rusuluna ladayhim yaktubuna. Manzannin mu nan suna rubutawa. Duk shigantaka da mutum ke yi ana Nana rubuta, in ma alkhairi ne ana rubutawa. To shine sai a zo da littafin, kowa sai a bashi littafin sa. To shikenan, fatara mujrimina, sai ga masu laifi. An fahimci wannan? Mushfiqina mimma fi, sun tsorata da abin da cikin littafin, don kowa gyara, kowa ya batawa. Duk mai laifi ya san shi mai laifi ne. Ƙarya mutum yake yana laifi ce shi bai san laifi yake ba, dan Allah ba zalimi kowa ba ne ba. Sai zuciya ka ta ce ma ba ka kyauta ba, shi kan Allah ba ni kadai ba ne ba. Amma zuciya sai ta faɗi wallahi. Kamar ga ma ko mata ka zalunta, sai zuciya ka ta ce ka koyi zaluncewa. Eh, ce to ba ni na je ta ba. Yawa ka je kai ma wanda ya je ka ya casa ka. Allah ya sauwaƙe. In suka tsorata, wa yaquluna, sai sun ga cewa ya wailatana, ya kai can mu, ya halakan mu, mali hadal kitab, wannan ne littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsa. Wai ƙaramin laifi ma sai ya rubuta, babban ma sai ya kawo. Eh, to ai kuka raina ƙananan laifi, ƙananan laifuka bala'i ne. Kana ganin su nan. Manzo Allah an dawo daga Hunain, za a dawo Makka, sai aka yi zango, aka samu wani fili mai kyau inda ba bisha ba komai, sai ce a yi zango. Suka yi ta tunani, ah to ai al'adar manzo Allah yanzu a yi zango ma ƙarƙashin bishiya ake yi, ai a nan samu iska. Amma yau sai ya ce ai filin Allah. Ana sauka, ana so ya kasa ce to ijma'u, ku je ku tattaro, man wajada udan falyati bihi, wa man wajada hataban aw shay'an falyati bihi. Kowa ya je ya nemo abin da ya samu. In zaka samu ice ɗaya je ka ɗauko, in ma rabi ice zaka samu, in ma ɓawo ice da je ka kawo. Sahabi ya ce kan ka ce kwabo an tara tillan kayan ice, wannan ya kawo biyu, wannan ya kawo uku, ka awa ɗaya ice ya cika kaina kamar kayan roka. Sai suke ta mamakin taro icen na cikin ɗan lokaci kaɗan. Sai manzon Allah ya ce taro da haza, kun ga wannan ko kuna mamaki ko? Hakaza tashtami ala ahadikum, hakan nan ne take taro a kan ɗinku zunub, zunubansa da kaɗan kaɗan nan kana rena to da wannan ba ɗan ƙarami ne, wannan ba babba ba ne ba. To ƙarami ɗaya yau, gobe ƙarami biyu, jibi uku, baka tuba ba, sai su taru su halakar da kai. Ta sa manzo Allah ya ce iyyakum wal mukaratu dhunub, ka shedin ku da gare ni zunubai. Zunubi ko ƙarami ne, in dai ba tuba kake ba, to taron ma sai zama wa bala'i. To kaji waɗannan sun fara koka ba da manyan ba, a'a, la yughadiru saghiratan, ƙaramin ma ba a bari ba an kawo. Da ma manyan kaɗai da sauƙi, to ƙananan sun bi yawa, to duk an zo da su. Illa ahsa, face ya kiyaye. Wa wajadu ma amilu hadira, Allah ce mutane sun su tarar da abin da suka aikata ga yanan an zo da shi. Yawma tajid kullu nafsin ma amilat menene wa ma amilat min su'in amadan, sai ce me? Wa yuhadhdhirukum Allahu. Kaji ya ce ranar da kowace rai za ta tarar da alkhairinta an zo da ita halarci, abin da ta aikata kuma mummuna ga ta nan tili, har ma yana gurin da a ce tsakanin shi da ita amadan ba'ida, a samu daga nan kamar daga nan zuwa Lagos, to ko daga nan zuwa Japan ne, ai dai naka ne, kuma ka zo da kayan tsiya, sai auna. Za ka ji ƙarshen sura, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati menene wazna. Za ka ji ƙarshen sura, ai ba wai awon ne ba za a yi ba, a'a, aikin banzan ne ya fi ƙarfin azaba, ana daidaita shi da alkhairin. Allah kare mu da kariyarsa. Kai ba ma'asumi ba ne ba ai. Balle ce baka sabon Allah, amma abin da ake so da kai shine ka dinga rage sabon, kana ƙara ayyukan alkhairi. Sabo na raguwa, aikin alkhairi na ƙaruwa. To bi izinin Allah ta'ala sai a haye. Amma ka zaƙi kam waje ɗaya sabo, ba baya ba gaba, to akwai matsala, akwai matsala. Ragewa ake yi, kai ta ragewa, kai ta ragewa, alkhairi kuma ya dinga ƙaruwa. Da duk sati ₦1000 kake ba da sadaka, haka da ko? To ƙara kai 2000. Idza wasa Allahu alaikum fa'usu, baka makaranta ba da Buhari, in Allah ya buɗa ku kuma ku buɗa. Da can ka kaɗai ne a shago, baka da komata, Allah ya maida ka cikin ɗaki ko yanzu haka ga gado ma, ga kujeru, har ma da firiji aka taho ma da shi. Da Allah an yalwata ko yalwata ba?
To kai ma yalwata alkhairi. Ka fahimci wannan? Da gidan haya kake, Allah ya baka naka, ya ka gani? An yalwata kuma yalwata ba? Yalwata alkhairi. Da ɗan kaɗai ne, yanzu sun kai biyar. Ya eh? Lafiya lau ko? Lafiya lau ko lafiya lafiya? Lafiya lau. Ai ƙara alkhairi, kyauta ce daga Allah, ni'ima ce daga Allah. Tamamu kullum na ƙaro, muna ƙaro ruwa. Ko ba ka muke ba? Kun yi shiru. Hakan muke. Kullum na ƙaro, mutum na ƙara ruwa. Wai shi yanzu ya san darajar kuɗi. Da can wai bai san, wai da can ai bai san darajar su ba ne ba. Da yake da can ba su, amma yanzu tunda sun yawa, to yanzu ya san darajar su. Ya san yadda za a juya 1000 ya koma 2000. Saboda haka da ka zo kai sai za a ma do ya to laya. Wai daga gaisuwa fa ya hauka da faɗa wai lafiya. Na zo da to shike na huta lafiya. Wai kan ma ka tambaye shi komai. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah ma da cikin bai zalunta kowa. Alqiyama faman wajada khairan falyahmidallah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. In ka je lahira ga ana haba haba da kana cewa bismillah nan aka maka Allah bismillah, to ka gode wa Allah. Allah ne ya shiryar da kai, shi ya yassara maka bin dokokinsa. To ka ce ai kaga dama mu ai wane, a'a ina, gode wa Allah. Wa man wajada ghayra zalika, kuma ka je can Allah kiyaye, ka gana ana hantalanka, ana nema ya ƙwallo da kai, to fala yalumanna, kada ka zargi kowa sai kanka. Dan me? An sauka da littafi, an turo manzo, ga malamai nan, ko ba kana ba ne ba? A yi wa'azi a masallaci, a yi a rediyo, a yi a talabijin, a yi a satellite, a yi ko ina kaje za ka ji wa'azi. Wayan nan ma suka ji wa'azi a ciki. Tamaka giban Allah dan Allah dan kona ka, laifin wa? Laifin ka. Allah ka shirya da mu. Wa idh qulna lil mala'ikati.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah subhanahu wataala ba ya ba mu labarin alƙiyama ba? Ya kowa ji daɗi ko? Na? In ma ka ji daɗi ma ka ji daɗi ba dai alƙiyama dai za ka je kuma da kai za a yi. Na wannan shine kawai ka riƙe wannan aljihunka, ka sa aljihunka. Alƙiyama za ka kuma da kai za a yi. Ya rage gare ka yadda za ka ce kuma dabara ta rage shiga rijiya. In ya ga dama ya yi menene? Da menene? Kama ba ku haba bala. Mutum ya ga dama ya shiga da kafa buɗe tukun bana kafin ku ce da ka, amma kan ko wani ya ga dama ya shiga da ka so kuke mutu ne? An fahimci wannan? To shine Allah zai ja hankalinmu. Ya san ya ba mu labarin alƙiyama akwai tashin hankali kuma. To amma akwai wani shaƙi na nan ɓoye, shi zai sa ka samu matsala a can. To shine zai baka labarin shi. Ta wannan shaƙiyin fa an daɗe ana fama da shi, kai ma ka dage ka buge shi ka ƙara gaba. Sai ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. Ka ambaci lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Annabi Adam. Wani zai ce sai wannan riga ba mu labarin a Bakara, za ka ji Qur'ani ba kamar littafin magana jari ce ba ne ba. Duk labarin da Qur'ani ya maimaita ko da sau biyu ne, to sai ka samu wani abu a nan wanda babu shi a can. In zai maimaita shi sau 100, wallahi sai ka samu wani abu sau 100. Wai kada ka ɗauka Qur'ani ya rasa abin da zai faɗi ne. Shi yasa a Bakara an kawo magana Annabi Adamu, da aka zo a Rafi ma an kawo, da aka zo ma don ma ƙara kawowa. Eh, nan zaka ji abin da ba taɓa ji a can baya ba. Haka sulubin Qur'ani yake. Muka ce wa mala'iku ku sujada ga Annabi Adamu domin girmama shi. Fasajadu. Fa'u taqib ce wannan. Daga cewa su sai suka yi sujada. An fahimci wannan? Illawa to sai Iblis, shedan. To shi shedan ɗin nan, wai shi me yasa shi bai yi sujadan ba? Wai shi ma mala'ika ne? A'a, kana min aljinni.
Ka taɓa jin wannan can ba? To kaji ya kawo mashi. A wani sun ce mala'ika ne, to sai ya bijire, ƙarya ne. Gashi kana minal jinni, ba wani mala'ika da ya saba Allah. Shi dai kawai ya samu dama yana tare da su ne, amma shi ba cikin su ba ne ba. Shi sa da aka ba da umarnin ta hau kansa tunda yana tare da su. Yanzu da ce duk ku tashi nan, dawa dawa nake, kowa da kowa. Ba ka cewa ai ni da yake shekara na 15 ba da ni ake ba, sai in shekara 40 wace maka nan. Tabin da ya faru kenan, yana tare da mala'ikun amma aljani ne fa. Sai ya sujjada suka yi ciwagi, fa fasaqa an amri rabbi, sai ya saba wa umarnin Allah mahaliccinsa wanda ya halicce shi. Ma'ana fasiki ne shi kenan. An fahimci wannan? Sai Allah ke tambaya, afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya? Yanzu ku dan rashin hankali, mutumin da ya saba wanda ya halicce shi, shi Iblis ne kenan, ya girman kai ga mahaifinku Annabi Adam, kuma ya yi sanadiyyar da ingizan bai kan turuwa har aka koro shi daga aljanna. Yanzu ku kuwa riƙe shi da shi da ƴaƴansa, zuriyarsa, auliya suna bin son ku min duni, kuma bayan ni Allah da na halicce ku. Shi me muku da za ku riƙe shi abin bi? Me yi in ban da tsaya? Ko wani alkhairi shi ya taɓa ma? Ga ma alheri ne da shaɗin yau ɗan adam akwai shi ne? To shi Allah kuma ba ƙirga man guda nawa ma sannan zan kirgawa ne. Dan Allah barin baka misali. Ido ni'ima ne cikin ni'ima Allah ko ba ni'ima ba ce ba? Haƙori ba? Eh, ni'ima ne ko? Da kyau. Dan Allah, idan haƙorinka ya dame ka da ciwo, ka sha magani bai warke ba, aka yi kaza bai, sai ka sha me? A cire shi ko? Don me? Ka huta ko? Idan ka ya dame ka da ciwo, ka sa magani bai warke ba, sai ka ce me? A oh. Shi ba za a cire ba shi? To haƙori ba ni ba ba ne ka ce a cire. To wannan kuma ba. To ka gane cewa ni'imomin Allah suna da yawa kuma ba daidai daidai da suke ba. Wata ni'ima tafi wata ni'ima. Ka ga dai ido komin ciwon za ka ce da Allah ku cire man hutawa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ce to ko a riƙe shi da shi da zuriyarsa. Oh, ashe na da zuriya ko bai da zuriya? To ga ta malam, to ran nan karatun nan na ce shaidan na da zuriya, to me sunan matar shaidan? To sai ka je ka nemo kai. Ka san wani na nan zai kwanci kwanci rubutu da. To an ce ai yana da zuriya, kuma ai ba zuriya ba mata. Eh, to me sunan matar shi? Je ka tambayo su. Hadithin Salman al-Farisi ma ya ishi ga amsa. Manzo ce ya Salman, ya ce na'am. La takun awwala man yadkhulu as-suq wa la takun akhira man yakhruju minhu. Ya Salman, kada ka zama ta farkon kai ne zaka fara shiga kasuwa. A ce kai ne fas a kasuwa, kada ka kasance haka nan. Kuma kada ka zama to na ƙarshen fita a kasuwa, kowa fita an baka. Manzo Allah ce biha bada shaitan wa faraha. Domin a kasuwa ne shaidan ya kwansa, kuma a nan yake kashe kwan. Oh, ashe shi ba ma auren mace yake ba, shi kwai yake yi. Ka wuce karatun, kwai yake yi kuma sai ya kange shi. To su ne zuriyar nasa, ƴaƴansa suna nan suna ta yawo. Kuma hadisi ya tabbata a Sunan Tirmidhi, Imam Albani ya inganta hadisin, cewa idan gari ya waye shaidan sai ya kafa kujera, sai ya ce wa ƴaƴansa, zuriyarsa, ku je ku kwatar da mutane, wanda ya fi kowa ƙoƙari zan sanya masa kambi na sarauta, za a mai dalilin sarauta. Shi sai ya zo da sai a fita. Can aka dawo sai wani ya ce yalla boy, kambin nan nawa ne. Ce me kai? A yadda na samu wani na dinga ziga shi, na dinga ziga shi, sai da ya saki matar shi, aikin banza aikin wofi, abinda zai aure wata ne. Kaji shi da an saki ma wai ba ya ƙoƙari ba. Kaji mugu. Ce auren wata zai yi, ba zai zo naka nan ba. Wani ya ce to yalla wai ainihin yana gani ne dace da kambin nan. Ce me kai? A yadda na samu wani na ziga shi, na ziga shi, sai da daka na shi tsawa, Ya daka uwar shi tsawa. Ko ku yi uban shi rashin kunya, cewa aikin banza. Abinda zai ji wa'azi, malamai suna ta wa'azi. Ya je ya ce da Allah ki yahe ma. To ya kai ba kai komai ba. Sai wani ya zo ce yalla boy, ni ne dace da kan ba ne. Ce me kai? Da na zuga wani, na zuga wani, ban ƙyale shi ba sai da ya shagiya. Ce eh, kai ƙoƙari kai. Sai ce a na bi shi. Ce kai kuma me kai? Na zuga wani, na zuga wani, ban ƙyale shi ba sai da ya zina. Ce a kai ma kai ƙoƙari. Sai ce da Allah duk wasa suke. Ni da na samu wani na zuga shi, na zuga shi, sai da ya kisan kai. Ce yau a kai ne. Sai da ya kisan kai, ce kai ne. Kai za ba kan bi. Me hadisi ke tabbatar da mu? Ashe yana da zuriya kuma yana sa su aiki, kuma suna yawo dare da rana. In ka bari suka gama da kai, to Allah zai ce mal kiyama, alam ahad ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytan innahu to haji. Allah ya kiyaye mu daga aikin da na sani. Allah ya ce wa hum lakum adu, makiyanku ne, ku riƙe su makiya. Inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu. Dan me? Innama yad'u hizbahu liyakunu. Allah ce bi'sa lizzalimina badala. Tar ga wannan makofin da azalimai suka yi, suka ƙyale Allah da ya halice su, suka kama shaidan. Tar da wannan canjin, wannan canjin ba na alkhairi ba ne ba. To za mu za haka nan don kun ga lokacin mu yawwa. Mun ce to yau ba mai karatun da ya ba, to ce ma kai za karatu da ya da wajen ai ba sauri yake ba. Wannan nan shashafa ma muke, wallahi shashafa ake. Abdullahi Abbas ya ce na ga dama zan yi tafsirin suratul Fatiha kayan raƙumi 70. Fatiha kadai littafai za a yi na raƙuma 70. To balle mu da muke wannan aya shidda bakwai ma, ai muna ma sauri mu. Allah ya sa mu dace. Bari a kira sallah, daga nan sai mu amsa tambayoyin insha Allah ta'ala. Shin Iblis da gaske ne malamin mala'iku ne a lokacin? Ƙarya ne. An gani? Wai malamin mala'iku ne ya koya musu karatu? Ƙarya ne. Mala'iku ba mai koya musu karatu sai Allah. Ina ba ta fahimci wannan. Akwai Isra'iliyat da yawa akan maganan Annabi Adam da mala'iku da Iblis ɗin nan, sai a kiyaye. Kuma malam, da yaya Allah ya halicce shi da wuta? Ina neman ƙarin bayani. In ka je can ba saka tambaye su ba. Aha. To an ce halicci mutum da wuta, ka ce da ya halicce shi da wuta. To ni ina wurin ne jama'a. Manzo Allah ne ce ba khuliqatil mala'ikatu min nur wa khuliqal janu min marjin min nar wa khuliqa adam mimma wusifa lakum. Yace an halicci mala'iku daga haske, an halicci aljanu daga wuta. Iya kamar da manzo Allah faɗi kenan. An halicci ba muku annabi Adam daga bayani da aka muku a Qur'ani. To kan suka ce mun waye akai? To ni ban san yadda akai ba, kai sai ka nemi da akai. Allah ya sauke. Malam, Allah yana son a yi min bayani akan wannan ayar. Wa man okay, aw man yunashsha'u fil hilya wa fil khisam ghayr mubin. Allah na magana ne akan mata. Suratul Zukhruf ce yawa da suke cewa wai mala'iku yan Allah ne mata. Sai Allah ce haba, ku kuma rasa ma wanda za ku dangana da ni sai mata. Macen da take yunashsha'u fil hilya, an gino halittar ta ne ta taso a cikin kawa, kullum tunanin ta sai kawa. Wa fil khisam ghayr mubin, in an zo kuma mai da zance ma bai iya zance ba, ko ba ka shirya safan mace ba, kullum cikin kawa take. Shi yasa in lalacewa ta samu namiji sai ga shi ma ya tsaya yana ta kwalliya kamar mata. To lalacewa ta samu namiji kenan. Mutum ya tsaya yana sa jambaki, ko ya kama sa fauda, ko yana tafiya na wani haka haka. To kaga lalacewa ta samu namiji, Allah kare, dan ci baya ne. To shine Allah ce wanda aka taso halittar ta cikin kawa, kuma wajen bayani ma bai iya bayani ba. Shine sai a danganta da ni Allah subhanahu wataala. Kuma na Allah, malam, mai hukuncin wanda yana tafiya sai ya tsinci kuɗi sai ya kashe? To malam zai iya yin sadaka da adadin kuɗin da ya tsinta ne ko kuwa ya zai yi? Ya kaɗin zai yi. Na farko dai ba ce ya kashe ba yi, in dai kuɗin dai kuɗi ne, ba 'yan kuɗi ba. A can ta ko dan abin tsintuwa ba duka ake. In kuma manta da karatun mu na Bulugul Maram ba ya yi bayani. Abin tsintuwa akwai wanda ake ciki ta sha tsawon shekara guda, akwai wanda kuma bai da wannan kimar. Ka tsinci ₦5 sai ka kama zantan cikin ₦5 shekara guda, baka da aikin yi. Kuma can karatu ko ka ba wani sadaka ko ba wani kyauta ko ka kashe, ba matsala.
Amma kuɗi masu sunan kuɗi, ka fahimci wannan? To dole ka cike ta tsawon shekara ɗaya. Sai in ba a samu mai su ba, sai ka kashe su akan rance. Duk da mai su zo za ka biya, in bai zo ba kuma ka mutu, Allah ya yi ma. Amince wannan? Yawwa. Malami ne na rantsuwa cikin fushi, sai daga baya na yi nadama, ya rantsuwa ta take? Ai shi kenan kuma abin da kace ba za ka yi ba, in alkhairi ne to ka yi shi kai ka fara. Amince wannan ko? Abin da ka rantsa cewa sai ka yi shi, in sharri ne to kada ka yi, kai ka fara. An gane? To ya hushi ne, to dama hushin ka yayi. Mutane su suke buɗe musu wata ƙofa su samu su shiga duka, to ba buɗe ba. Alaga ta malam, kallon bidiyo irin wasan kwaikwayon nan da ake kallo ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta ko bai halatta ba? Asabi ce. Idan wasan kwaikwayon yadda aka shirya shi domin ilmantarwa ne kuma babu tsaraici, ina fatan fahimci wannan, ba ya wofinta daga wani abin da ya zama ya saba addini, halal ne. Ina fatan fahimci wannan, halal ne a kalli wannan, da sharadin bai shigar da kai daga sallah da ibada ba. In ya shiga wannan sharuɗa ne, halal ne. Amma wasan kwaikwayon ana sa koya ma soyayya ne. Ka fahimci wannan? To dan Allah bari tambaye ka, kai yanzu wannan yana halatta kalla? Kai yanzu da babanka da innaka ba su yi soyayya ba? Kun shuru. Sun yi ko? Dan gwanin cewa ma da iya shi yasa suka haife ka yi. Ko ba kana ba ne ba? To sai ka ɓata lokacin kana kallon soyayya. Ko ma ka ga 'yan mata suna ta gwatso, ka ga yarinya za ta iya goya ka daga nan zuwa bakin kasuwa, amma ta tana da wani rangwada rangwada. To me za ka kalla nan? Wannan haram kake kallo, Allah sai ya tambaye ka. Kuma gidajen ku na nasara ta cin wuta da wannan kalle kallon, suna ta cin wuta. Mutum shi bai kallo, amma matan shi na kallo abu mara amfani. Daga nan yara su ma sai ga yarinya ka ta fara haka haka, wai ta ce wace ce ku da kuka san su. Allah ya sauwaƙe. To ka je da karatun yake kenan. To Allah ya gafarta mana zanuban mu. Sauran tambayoyi sai haƙuri, idan Allah ya kai mu sai mu ansa su. Allah ya shirya da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu yawa, Allah ka iya mana. Abinda fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.